Ana zargin Anas Magu ya damfari wata mata maƙudan kuɗaɗe. Fitaccen mai sayar da wayar hannu wato Anas Magu, wanda ya shahara sosai a kafafen sadarwa, kusan kowa ya san shi, domin har sai da ta kai a TikTok ana yawan yin comment da sunansa, wato Anas Magu Phone Store. To yanzu dai wani babban al'amari ya faru akan Anas Magu, wanda za mu ambace shi da suna zargi, domin ba za mu tabbatar ba har sai in mun ji jami'an tsaro sun tabbatar. Shi dai Anas Magu bayan harkar sayar da wayoyi da yake yi, yana ɗan harkar masana'antar Kannywood sama-sama musamman a lokutan baya, domin har ya fito ma a wasu waƙoƙi da ake yi a Kannywood. A halin yanzu dai wani labari ya kunno kai akan Anas Magu, wanda a yanzu haka ma labarin ya gama karaɗe kafafen sadarwa na zamani musamman TikTok. Ana ta yawo da maganar ana yayata ta, wato batun cewa Anas Magu ya damfari wata matar sarki maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan 20. Fitacce kuma sanannen mai wallafe-wallafe a TikTok wato Dadi Lola shi ne ya kawo wannan labarin. Sai dai shi Dadi Lola daga farkon labarin nasa har ƙarshe bai kama suna ba. Kawai dai maganar sai akan damfarar da aka yi. Kwatsam kuwa sai ga wata baiwar Allah ta fito ta tabbatar da maganar Dadi Lola. Ta kuma kama sunan Anas Magu ɓaro-ɓaro cewa tabbas shi ne damfari wannan matar sarki naira miliyan 20. Hasali ma ita ce ta haɗa Anas Magu da matar sarkin. Don haka ita tana da masaniya akan komai, ba wai wani ne ya bata labari ba. Yanzu dai bari ku fara jin wannan maganar daga bakin Dadi Lola. Daga bisani kuma za ku ji yadda wannan baiwar Allah ta fito ta buɗe aiki, ta tabbatar da cewa ai Dadi Lola yana magana ne akan Anas Magu. Yanzu dai amma ga abin da Dadi Lola ya ce akan wannan rikita-rikita ko kuma tashin-tashina.
Akwai wata baiwar Allah da ɗanta bai da lafiya kuma tana harka da matan sarki. Matan sarki mutuniyar ta ce sosai, 'yar ɗakin matan sarki ce, jakadiyar matan sarki ce, tana ƙarƙashin matan sarki. Da ɗanta bai da lafiya, ashe ta ci karo da 'yan 419 ne su suke ɗora ma yaron mala lura, sai su mata ƙaryar da cewa yaron ba shi lafiya. Kwatsam ana nan sai yaron ne ya samu lafiya, sai ita matan sarki ta ce, ah, haɗa ni da wayannan mutanen gaskiya, tun daga yaron ke ya samu lafiya kuma yaro na ni ma ban gane kansa ba. In an ce muku yaro bai da lafiya kun gane abin da nake nufi. To ana nan sai aka haɗa matan sarki da wayannan mutanen, sai suka kai matan sarki bai ita ba irin wannan ba ne za a yi manipulate ɗinta aka karɓa kuɗi a hannunta. Kwatsam sai ga wani shahararren ɗan damfara, wani ɗan 419, wani ɗan iska, kun san shi a wannan manhajan, popular mutum ne a manhajan nan, shahararren ɗan iska ne, ya bar ƙasarsa, ya bar sorry ne ƙasarsa, garinsa, state ɗin shi. Ashe a can ma damfara ya kwakwace ma wani babban mutum kuɗi, ya kamo hanya ya gudu ya garzo ya zuwa garin Kano. Yana zuwa Kano carab ya riga da ya san wannan 'yan damfaran. Su wayancin 'yan damfaran da ya sani su suna ci ne da ma mutane ƙarya da yaudara da cewa ɗanka bai da lafiya, su ci kuɗi ta hannunka su dinga karɓan kuɗi. Shi kuma wannan ya ƙware wajen satan SIM card, ya cire maka kuɗi daga cikin account ɗinka. Idan an kawo maka SIM card ɗin, an kawo mishi SIM card ɗin kan kai babban mutum ne, ya san ta hanyar da zai biya maka ya lashe maka tas. Dan abin da yake nan a garin su yasa ya gudu ya dawo garin Kano. Kwatsam in gaya muku jama'a, sai ya zo, da ya zo sai suka haɗa kai da wayannan su da faransu na cutar mutane turu hanyar ba da magani, shi kuma damfaransa ta satan SIM card. Ya zo aka fara cuɗanya da wayannan mutane, aka ce da cewa to yanzu abin da ake buƙata a yi wayo a manipulating wacan can. Aka yaudare ta, aka brainwash ɗinta akan ta kawo SIM card ɗin matan sarki. Tana kawo SIM card ɗin matan sarki, suka sata 2 million, sorry 20 million a cikin account ɗin matan sarki. Suna sata 20 million, wannan ya haɗa shahararren baddi a lokacin. Ya dinga abubuwan shi, dinga sararawan sai dinga duk abin da zai yi da rayuwa, ya dinga warshe gare walle. Ita kuma bayar Allah da ta gane da cewa an sata 20 million, da ya saci wannan 20 million din sai ya guje wannan ita bayar Allah ta sata SIM card ɗin. Ya guje ta, baya harkalla da ita. Da ya rabu ya fita hanyar, sai ta nemi number shi, ta kira shi, ta ce mishi, bawan Allah, dan Allah dan Annabi, taimakon da nake so kamar shine, dan Allah dan Annabi ka san da zaka kamar matan nan kuɗin ta ka taimake ni. Ya ce mata kai ki da zan taimake ki. Ya fara cutar ta, ya ce ta saya mishi laptop, ta saya mishi tools ɗin na 49. Akwai wani bature da yake so ya cuta a kasan America, idan ya cuce wannan baturen zai mayar da wannan 20 million din, saboda wancan kuɗin ba ƙaramin kuɗi za a samu ba. Ita kuma ta yarda da shi akan da cewa irin za a samu makudan kuɗi ta wannan hanyar. Tana yarda da shi, kawai sai ta dinga tura mishi kuɗi. A haka ya ta siya mishi laptop, irin laptop ɗin da ake irin cire shi ɗin daga jikin ɗan uwan shi, ni ban sani ba, laptop ne, laptop ne. Sai kuma ta siya mishi waya akan irin zai yi cuɗanya da baturai ya cuce su har a damu wancan matan kuɗinta. Garin haka ana cikin haka kuɗi ya gagara dawowa. Ita mata ta gane da cewa irin ga abin da ya same ta, aka je aka bincike, aka ce to ai turu wannan ne aka samu SIM card ɗinta. Ita wancan ɗin aka je aka kama ta, aka yi ta state CID.
Sai CID ta wata ɗaya. Bayan ta yi wata ɗaya, sai CID aka kai ta prison. Tana zuwa prison ta yi kwana 3 a cikin prison tukunna aka sake ta. Fita an take da wuya, tana zuwa sai ta kira wannan bawan Allah da cewa irin ga wahalar da na sha akan abin da na sa kaina, ibtila'in da na sa kaina saboda kai. Yanzu abin da za a yi shine ka taimaka min, ka rage min zafi, saboda na fito ina cikin halin a'ulayi. Ga abin da ka sa na yi, ko baya ganin ka sake cin kuɗaɗe na, taimake ni ko da wani abu ne in samu ni ma in sarara a rayuwa, saboda na shiga cikin ibtila'i saboda kai, kuma na shiga masifa saboda kai. Ya dinga mata biri-biri har ta kai ƙararsa wajen wani uban gidansu. Uban gidan babban actor ne, na faɗa a samun gas, uban gidan babban actor ne, kowa ya san sa. Ta kai ƙararsa wurin wannan babban actor din. Babban actor ya ce mata kar ta damu, zai ja hankalin wannan bawan Allah a bata wani abu. Aka kira bawan Allah, ya ce cewa zai tura mata wani abu. Har yau har gobe kake ji bai tura mata ko sisi ba. Ta neme shi da hukuma bata same shi ba. Ba irin hanyar da bata same shi ba.
To yanzu kuma bari ku ji bayanin daga bakin wannan baiwar Allah wadda ta ce sunanta Aisha, kuma ita ce ta haɗa Anas Magu da wannan matar sarki, wadda ta ce Anas Magu ɗin da abokansa sun damfare ta naira miliyan 20, inda ta ƙara da cewa ita kanta Anas Magu ɗin ya damfare ta, ya cuce ta. Amma dai ba kamar irin waɗannan kuɗaɗe da ya damfari matar sarki ba.
Magana Allah, magana Annabi, magana sallallahu alaihi wasallam, babu ha'inci, babu cuta, babu cutarwa. Ni ce Aisha wadda Anas Magu Fonsto ya zalunta, amma ba ni ya zalunta da ni ma ya zalunce ni direct direct tsakanina da shi, den kuma suka biyo ta kaina suka ɗibi kuɗin matar sarki da shi da yan 419. Daga ƙarshe zan yi magana in short, sannan na so yin bidiyo kenan har sai Allah ya yi min sakayya a cikin wannan lamari. Dama hanya nake nema, Allah ya jeho min. Na bi tanin 'yan sanda sun cinye min kuɗi, na bi ta gidan rediyo nan ma ban samu biyan buƙata ba, saboda ni ban sani ba ko zuwa yake ba su wani abu suke abu na. At last ma sai da ya blocking ɗina da na kai wa 'yan sanda magana, suka je suka gaya masa. Anas Magu, ni ce wadda ya biyo ta kaina magana da Daddy Lola yake yi, ya ibi kuɗin matar sarki. Wannan magana wallahi sun matallahi an yi ta, kuma da shaidu komai da komai. Yanzu haka akwai case ɗin a State CID, an neme shi a rasa tuntuni. Kuma ni da na so ta da zancen ba ni da ƙarfin yadda za a yi a kama min shi. In na ba da kuɗi sai a je a cinye min kuɗi, sai a je a gaya masa, sai ya ninka musu kuɗin, haka ya dinga yi. To yanzu dai a taƙaice dai maganar matar sarki tabbas an yi ta, ba sharri aka yi masa ba, babu sharri, babu kage. Kuma idan ya musa ya ce ƙarya ne, ni ya san inda nake, gidan mu Ƙofar Nasarawa Mubi. Sannan duk Kano ba ina da jama'a da yawa, duk an sani. Na yi aiki a banki, yanzu ina aiki a civil servant, ina aiki da federal government. So duk kowa ya sani, ya san an yi wannan abin. In ya musa ya fito ya karyata.
To sai dai bayan Aisha ta fito ta yi wannan magana, sai kuma wasu ke ta zaginta suna cewa ƙarya take yi, so take kawai ta ɓata wa Anas Magu suna. Wannan yasa Aisha ta sake fitowa da wata sabuwar maganar, ga kuma abin da ta ƙara cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ga bidiyo yana ta trending, mutane da yawa suna ta karyata, musamman a Arewa News da na ga sun saka. Magana Anas Magu, magana 20 million. Ni ba kuɗi na ba ne ba, kuɗin matar sarki ne ya cuce ta. Kuma ni ma akwai kuɗaɗen da na daidai ƙarfi na da ya cuce ni. Amma yanzu in short maganar da zan yi, dan Allah dan Annabi, Anas Magu, kana raye kana jina, za a baka wannan bidiyon zaka gani. Dan girman Allah na roƙe ka, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ni Aisha, wannan magana da na faɗa cewa kai ɗan Yahoo ne, dan wannan ne, ka cuce ni, ka cuci matar sarki. Idan ƙarya nake yi, daga nan zuwa Monday akwai kotuna da yawa a Najeriya, ka ɗauke ni ka kai ni kotu ka ce na ɓata maka suna. Dan Allah ka taimake ni ka kai ni kotu. In ya so daga nan sai a dawo da case ɗin baya, dama akwai case ɗin kashi-kashi suna nan document, sai a tashe su. Dan Allah ka taimake ni. Da wana buƙatar ka zo ka ƙaryata ni a media, ba magana ce ta media ba, magana ce ta kotu. Dan Allah ka taimaka min.